Assalamu alaikum, barka cewa da Arewa Zone TV. Littafin Bariki Auren Soja wanda Fina Maman Amaru ta wallafa. Ni kuma na Firdaus nake kawo muku. Idan mai sauraro na tare da ni a shafin da ya gabata inda na tsaya a gaba ɗaya tunanin shi ya shige ta, bata ji shigowar Anti Maryam ba. Sai da ta dafa ta ta tashi zaune tare da rungume Anti Maryam ta sa mata kuka. Ikon Allah, me na kuka? Kuma ke da zaki farin ciki Yasmin, wallahi you are very lucky samun miji irin Oga MA. Sai an tona, kin ga motocinki kuwa? Yanzu fa motocinki uku Yasmin, ko sarƙoƙin kawai sun isa su sai gidanmu uku, amma duka ke ɗai ke kaɗai. Ba abin da zan faɗa miki sai ki ƙara haƙuri tare da yi mai biyayya akan duk abin da bai kauce hanya ba. Anti, na sani wallahi, me zan yi mai in faranta mai rai yau? Anti, zo ki ji, ta faɗa mata tana mai mata raɗa a kunne. Ido ta ɗago tare da zaro ido. Anti, su mama fa? Ki share kawai baby, ki je, gobe fa zai yi tafiya. Shiru ta yi kawai kafin ta zabura ta ciro wata riga da wando ɗamammu. Rigar ta na ɗauke da rubutu mai ƙyalli, an rubuta "Lucky, Lucky me" da manyan harafi. Rigar ta kama ta sosai, fara fara, sai kuma wandon ta pencil baƙi yana sheƙi, ta cikin shi golden golden, wajen kuma net ne baƙi, ya haɗu sosai. Duk cikin siyayyar da suka yo a Abuja ne da ta tanada domin yi mai ado. Ta gyara kanta da kyau tare da feshe jikinta da turaruka masu mugun ƙamshi. Anti Maryam ta fito da wani abu ta bata. Ungo ki matsa da sauri, miski ne mai haɗi, zaki bani labari idan kin dawo. Matsawa ta yi ba musu don ta yi ƙudurin faranta mai rai a yau, ko da za ta mutu kuwa sai ta nuna mai tana son shi. Ita ma a yau ta yi wanka da turaruka kala-kala, ta yi light makeup tare da saka hijabi mai gyale, ta saka flat shoe da jakarta mai kyau. Anti Maryam ta ce, "Wow sis, kin ganki kuwa, matar MD Muhammad Abdallah, kin fito as matar officer." Ta ce, "Mu je in taka miki kafin su mama su gane zaki fita. Idan sun tambaye ki ina na je fa, zan ce kina gidan ƙawata har yanzu baki dawo ba, ai ba wanda ya ga shigowar ki." Bayan sun fita ta ɗan tsaya ta yi shiru. "Anti, ya hana ni hawa mashin fa." "Wa ya faɗa miki mashin zaki hau?" Ganin ya Ismail a gefe ya sa Maryam ta ƙarasa tare da gaishe shi, ta ce, "Ga ta nan, ga ta nan yaya, dama ta gama tsara komai." Ya zo yana tsokanar ta. "Amaryar General, mu je in kai ki, ranki ya daɗe, tunda an ƙwala ni da ƙasa." Kunya ta ji sosai ganin ya manta komai har yana shirin taimakon ta wajen faranta wa gwarzon mijin nata. Ba za ta manta da shi ba a rayuwa. Shiga ta yi, sai da suka fara tafiya ta fito da wayarta ta kira shi. Ringing ɗaya ya ɗaga. "My only wife," ya faɗa cikin gajiya. "Kana ina ne?" "Office, amma yanzu zan je gida in yi wanka, dole in zo in ganki kafin in tafi gobe." "Me zan dafa maka?" ta faɗa kai tsaye. "Anything from my wife, zan ji daɗin shi. Yunwa nake ji, gashi na gaji baby. Tunda na bar wurin ki wanka kawai na yi na koma aiki, har yanzu gashi ina kai." "Okay, sai ka zo," ta faɗa tare da katse kiran. Sai da ya Ismail ya ajiye ta tare da tsokanar ta ya wuce abin shi. Ƙofar gidan ta nufa cikin nutsuwa, sojan da ke ƙofar gate ɗin cikin sauri ya buɗe mata tare da sara mata don ya gane ta. Ita ce matar ogan. Don yanzu ba sa yarda kowa ya shiga mai ba da izinin mai gidan ba. Wannan kuwa ba su isa su hana ta ba, su jawa kansu. Gidan tsaf yake, ba wani datti, ko ina fes yake. Ta kalli ƙaton hoton shi da ke ƙaton bangon, yana sanye da kakin kaki, kanshi ba hula, yayi matuƙar kyau a hoton ma. Ta cire hijabinta cikin sauri ta haye ɗakin shi da ke sama domin ba ta ƙaunar shiga ɗakin da ta ga ƙatuwar banzan nan a ciki. Ajiye wayarta ta yi tare da jakarta akan gadon, ta sako kicin ɗin ta samu akwai komai, ta buɗe freezer ta ciro naman sa ta wanke ta zuba a wuta tare da haɗa mai spices tare da yanka albasa ta watsa. Sannan sai da ya ɗauki lokaci kafin ta janyo robobin da ke ɗauke da su daddawa da kakkiya, mai, citta, da kayan ƙamshi. Lafiyayyar miyar kuka ta haɗa mai cikin lokaci kaɗan tare da tuwon semo ya tuƙu da kyau, ba gudaji ko ɗaya, yayi danƙo. A leda ta zuba mai tare da zubawa a warmer ɗin da ke kicin ɗin nashi, ta bar miyar a gas tana goge wurin. Ya dawo lokacin har ta feshe kicin ɗin da ƙamshin turaren air freshener. Tun daga falon ya fara jin ƙamshi, amma saboda ya gaji ya kasa tsayawa domin ya san ba kowa a gidan, maybe yunwar da yake ji yasa yake jin ƙamshi. Sama ya haura domin yin wanka, yana shiga ya ci karo da jakar mace haɗe da hijabi. Tuni ranshi ya ɓaci, ya sauko cike da fushi domin cin uwar koma wacece. Daidai za ta fito daga kicin ɗin suka gabza Yayi saurin taro ta tare da zuba mata idanu cike da tsantsar farin ciki. "Baby, is that you? Wow," ya faɗa tare da rungume ta cikin murna kamar zai ɓallata. Dariya ta yi, "Kar ka shafi zufa, ka bar ni in yi wanka first. I'm all yours, really, my queen na." Wow, yau kin faranta min rai, baby. Wannan irin surprise, wallahi kin gama biya na, baby. Ɗaukar ta yi cak sai sama sai sama ya dire ta, ta yi saurin sa hannu ta fara cire mai riga cike da jin kunyar shi. Ya wani kafe ta da ido yana ƙare ma shigar ta kallo. "Ina son wannan shigar, baby, komai nawa ya fito. Zan riƙa yi maka irin shi idan kana so." "Da gaske, baby?" "Sosai kuwa," ta faɗa tare da shafar fuskar shi. "I love you, my hubby, so much. Thank you for everything," ta faɗa tare da ƙara rungume shi. Wani irin daɗi ya ji. "Why are you thanking me? You deserve more than that, my wife. Kin gama bani farin ciki a rayuwa, baby. The amazing first night and this surprise. I'm very happy. I'm lucky to have you as my wife." Daɗi ta ji tare da bashi kiss a kumatun shi bayan ta yi ɗage kaɗan don tsawon shi ta yi dariya don tsawon shi. Dariya yayi mata. "My short wife." Dukan ƙirjin shi ta yi kaɗan cikin tsokana ya ce, "Ouch baby, you hurt me." "Oh sorry, my dear," ta faɗa cikin wani irin salon da ya ƙara shagalar da shi wurin kallonta. "Mu je kai wanka, your food is ready." "Thank you, lovely wife, but in one condition." "What?" "Mu yi tare." "Yes sir, your anything for you." Gaba ɗaya ta gama bashi mamaki, ta juya tare da cire rigarta ta yar a ƙasa tare da kuma zame wandon jikinta ta ya zube mata idanu ta
Ya zube mata idanunsa da suka shanye don tsabar jarabar shi da ta motsa, ya zuba wa hips ɗinta ido, ya ga yadda suka ƙara tudu. Ƙirjinta suna wani ƙyallin cika. Tuni ya zauce ya fice a hayyacin shi wajen kallonta. Sai da ta kwakwaɓe komai ta zubar sannan ta juyo tare da taku tana girgiza mai ƙirjin cikin salon zautar da shi da matso kaɗan tare da shafo fuskar shi yayi suman tsaye. Ta juya tana juya mai bayanta tace, "Muje honey, yamma na yi." Binta kawai yayi kamar wani sakarai tare da jin ko ina na jikin shi na sakewa tare da ruruwa da wutar sha'awarta. Bakin ƙofar bathroom ɗin ya dogare ya kasa matsawa nan da can. Ya zuba ma bayanta ido, ko ƙyaftawa baya iya yi. Sai da ta shiga bathtub ta buɗe mai hannu alamar ya zo. Yana haɗa hanya ya ƙaraso, ba ɓata lokaci ya shiga tare da shigewa cikin jikinta. Yayi wata irin wawuyar ajiyar zuciya jin fatar jikinta mai tsantsi da take karɓar gyara ta haɗu da jikin shi, ga ƙirjin nan da suka haukata shi suna tokare shi. Ai ba ɓata lokaci ya zame tare da tafko su. Tuni ya fara bata wuta tana ƙara tallabo mai yadda zai ji daɗin more ta yanda yake so. Ita ma tana yamutsa shi, a hankali take shafo ƙirjin shi mai haukata mata har zuwa marar shi kafin ta ƙarasa gidan gwamnatin shi. Wani irin gurnani yayi tare da sakin wata irin shashsheƙa ya ƙara manne mata, sai da suka murji juna sosai a cikin ruwan kafin su yi wanka. Ji yake kamar ya mayar da ita cikin jikin shi ya ɓoye ta, tsabar yanda yake jin soyayyar ta na ƙaruwa cikin jinin shi. Ɗauko ta yayi cak ya fito da ita tana maƙale a ƙirjin shi ya ta lafe, yana ajiye ta a gefe ta ƙara maƙale shi ta sakin wuyar shi. "Baby, ba inda zan je, kawai zan rufe gidan ne, bana son a zo a dame mu." Sannan ta sake shi ya fita ɗaure da towel, ta miƙe ta nufi mirror. Hand dryer ta jona tare da baje sumarta ta fara busarwa. Sai da ya rufo ƙofar shigowar kafin ya wuce kicin ɗin. Warmer ɗin ya buɗe yayi murmushi tare da buɗe tukunyar miyar, ya sa spoon ya ɗebo kuka soup ɗin ya sha yana runtse idanun shi saboda taste ɗin daɗin da ya ratsa mai ƙwanya. "My wife," ya faɗa cike da jin daɗi kafin ya rufe ya nufi fridge ya ɗauko musu Hollandia milk ya haɗo da cup ya koma sama yana jin yunwa ya kuma ga kuma best food ɗin shi, amma ba zai iya tsayawa cin shi ba bayan ga abincin da yafi komai daɗi na jiran shi a sama. Samun ta yayi tana ƙoƙarin dunƙule sumar kan nata, yayi saurin ƙarasawa bayan ya ajiye milk ɗin. "No, kar ki dunƙule min, ki bar shi haka. Na fi son shi haka. Ina son in ji hannuna na yawo a ciki. In fact, idan kin tare zan riƙa kai ki salon da kaina ko in ɗauki wadda za ta riƙa yi miki gyaran shi kullum in biya ta a wata. Ina son suma, baby. Ga naki. Wow baby, I'm the luckiest man ever to have a wife like you. Kin haɗa komai da nake so." Juyowa tayi tare da ɗora hannunta a saman wuyan shi ta saƙalo shi tare da sakin mai murmushi mai kyau tace, "Ni ce nayi dace da samun miji one in town." Ƙirjin shi ta shafa har zuwa kan round and small nipple ɗin shi. Yayi wani irin miƙa tare da ɗora kan A kafaɗarta. Ash baby, idan kina min haka zaki ja ko da yaushe in riƙa danne ki fa. So I'm ready for you. I'm ready for my husband. Anything he needs, anything he needs. Zaro ido yayi tare da zuba fuskar ta ido. Are you sure, baby? Are you sure, baby? Ba zan gaji da ke ba fa. Kawai ina tausaya miki ne, bana son in cika takura ki da yawa. Kar ki guje min, amma in kin bani kanki ba tare da gajiyawa ba, kin gama da Muhammad Abdallah, sai yanda kika yi da ni. Ya faɗa cikin hikima don hannunta ya ƙi tsayuwa wuri ɗaya, sai zauta shi take yi. Bai taɓa jin daɗin hannun wata mace a jikin shi ba kamar nata. Magic hand. Ni dai na ce ba wani magic, halas kenan. Ba yadda za a yi ka haɗa daɗin halas da kuma haram, wanda kana yi zuciyarka na jin tsoro, wanda kuma halalin ka ne, ko wani ya ganka ba komai. A wannan yammaci Yasmin ta ƙara saya Oga MA da sababbin salonta da basan tana da su ba. Wani irin manne mata yake ƙara yi kamar wani chewing gum. Ranar har wasu hawaye ya riƙa zubar mata bayan lamuran sun lafa. Please baby, kar ki taɓa bari na, zan mutu idan na rasa ki a rayuwata. Zan iya haɗiyar zuciya in mutu idan na ganki da wani namiji ko da magana kike yi. Baby, ina kishin ki sosai, kishi mai tsanani. Bana son wani ya ratsa min zumar da ni kaɗai nake son shan ta. Pray for me in dawo lafiya mu ci gaba da rayuwar mu, mu ji rayuwar mu cikin jin daɗi. Ina so in dawo mu kasance a koda yaushe mu tare, bana son in yi nisa da ke. Ina son aiki na, but today I feel like resigning in bar aiki saboda ke. I'm scared for the first time. I'm weak. You are a soldier, you are a soldier wife. Ki zama jaruma so that idan yaran mu sun zo su ma su zama jarumai. Saurin tashi yayi tare da yaye abin rufar ya shafo marar ta. Baby, ina son in ga yarana, ina son in ganki da ciki, please ki bani babban farin cikin da nake jira yanzu. Tashi tayi ta shige jikin shi tare da ɗora lips ɗinta a bakin shi, ta ɗan tsotsa kaɗan kafin ta cire ta zuba mai ido yanda yake kan lashe baki kamar wanda ya sha zuma ko sweet. Zuma na ni taka ce, ba zan iya rayuwa da kowane namiji ba. Na saba da kai, ka riga ka yi training na, na saba da mijina marar kunya. I can't be with anyone. Ba wani namiji da zai bani farin ciki da nake samu daga gare ka. Kai ne ruhina, ina son ka Muhammad, so mai girma. I think na fara son ka tun daga ranar farko da na fara ganin ka, shi yasa nake jin tsanar ganin kowace mace a kusa da kai ko a gidanka. Ko lokacin da ka fara kissing ɗina ba wai haushin haka na ji ba, haushin ganin Zubi ne a cikin gidan nan ya ɓata min rai. Ina da kishin da yafi naka, ba zan iya jure ganin kowace shegiya kusa da kai ba. Allah zan iya kisan kai akan ka wata rana. Bakinta yayi saurin kamawa ya tsotsa sosai kafin ya saki cike da jin daɗi. Oh, ana so na dama aka yi ta gara ni. Ai ban sani ba. Me yasa kike ja min aji? Kika wahalar da ni, kika sa ni kullum cikin tunani, kullum ban da suni. Ina hango irin ta'asar da zan yi idan aka hana ni ke, wallahi zan ɗauke ki ba wanda zai kuma gani. Kin san har gini na yi miki na musamman, yanzu furnitures kawai za su kawo daga Dubai a zuba gidan na unguwar Rimi. Sai na dawo za mu je mu yi hutun amarci a can. Wani amarci bayan ka shanye roman tun ba mu tare ba? Wa ya faɗa miki ni ko rabin spoon har yanzu ban sha ba. Ku kasance tare da ni a shafi na gaba na Firdausi ce.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.